Suna na biyu da wannan sura take da shi shine Ummul Kitab. Ana kiranta da Ummul Kitab. Hadithi ya zo a cikin Sunan na Abi Dawud rahimahullahu ta'ala cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Alhamdulillahi rabbil alamin, Ummul Qur'an wa Ummul Kitab was sab'ul mathani." Manzo Allah ya tabbatar wa da wannan sura wadda mafarinta shine me? Alhamdulillahi rabbil alamin. Sai ya ce ita ce Ummul Kitab, ita ce Ummul Qur'an, ita ce as-sab'ul mathani. Da haka waɗannan sunaye ingantattun sunaye ne da wannan sura take da shi. Shi sa za mu ga Imamul Bukhari rahimahullahu ta'ala da ya zo a farkon littafinsa, da ya zo kan kitabut tafsir, abin da ya buɗe da shi shine me? Wa summiyat Ummul Kitab. An sanya ma wannan sura Ummul Kitab saboda da ita ne ake fara buɗe Alƙur'ani, ma'ana ita ce mafari na Alƙur'ani. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala yana faɗi a cikin tafsirinsa cewa a yaren Larabawa idan aka ce ummu akan wani abu, to ana nufin duk wani abu wanda yake tattaro wasu abubuwa da yawa ya kunshe su, ko kuma wani abu wanda shi ne mafarar wasu abubuwa da yawa. Ma'ana ita ce ta farko, ma'ana ita ce ta farko a jerin gwanan surorin Alƙur'ani. Sannan duk abin da Alƙur'ani ya kunsa, to Fatihatul Kitab ta tattare shi, ta faɗe shi a dunkule. Kamar za mu iya cewa ita ce summary na Alƙur'ani ga baki ɗaya, shi sa ta ci wannan suna na Ummul Kitab. Ummul Qur'an, kamar yadda na faɗa a cikin hadisin da ya gabata, manzon Allah ya tabbatar mata da wannan suna. Sannan hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Ummul Qur'an hiya sab'ul mathani wal Qur'an al azim." Cewa Ummul Qur'an ba wata sura bace ba, ita ce dai wannan as-sab'ul mathani, ita ce kuma al-Qur'an al-azim. Kenan wannan ya ƙara akkada mana cewa tana da wannan suna na Ummul Qur'an. As-sab'ul mathani, da waɗannan dalilai da suka gabata da kuma hadisi wanda Abi Sa'id ibn al-Mu'alla radiyallahu an wata rana ya shigo manzon Allah, ya shigo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira shi, sai bai amsa ba saboda yana sallah. Sai da ya idar da sallar sai je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce: "Ya na kira ka baka amsa ba?" Sai ke cewa: "Ya Rasulullahi, ina sallah." Sai Annabi ya karanta masa: "Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum." Annabi kamar yana tabbatar mishi da cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kira, idan Allah subhanahu wataala yayi kira, alhalin mutum kowane uzuri yake, to zai katse ne ya amsa wannan kira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kira da Allah subhanahu wataala ya mishi. Bayan ya gama karanta mishi wannan ayar, sai yake ce mishi: "Zan koya maka mafi daraja, mafi ɗaukaka sha'anin sura a cikin Alƙur'ani kafin ka fita daga masallacin." Sai Annabi ya riƙe hannun wannan sahabi nasa, suna fitowa daga masallaci tare. Annabi da ya tashi sai ya ce mishi, sai shi sahabin yake tunawa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa: "Annabi, ka koyar da ni wannan aya ko wannan sura da kace zaka koyar da ni." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Na'am, alhamdulillahi rabbil alamin." Eh, tabbas mafi falalar sura ita ce alhamdulillahi rabbil alamin, ita ce kuma as-sab'ul mathani wal qur'an al-azim alladhi utituhu. Ma'ana ita ce dai as-sab'ul mathani, ita ce dai al-qur'an al-azim wanda aka bani shi. To kun ga wannan hadisin ya ƙara fitowa da nassi ƙarara na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da sunanta na as-sab'ul mathani.